Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alama, barkan mu da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya.
A bidiyon mu Insha Allah zai takaitaccen bayani akan method din da ake bi wajen yin fundamental analysis. Menene fundamental analysis? Fundamental analysis wata hanya ne da ake binciken kwakwaf ma abu. Dukkan wani abu da aka ce za a masa fundamental analysis, za a bincike shi ne tun daga tushen har zuwa Da haka wannan bincike ne ake yi wa token na crypto ko coin yayin da za a sai shi a holding.
inda ya tsaya.
Holding shine ka sai coin ka rike shi for long term holding don cimma wani manufa akan wannan. Haka wannan bidiyon namu insha Allah za mu fara muku akan abin da ya shafi fundamental analysis. Sai da dan uwa, kar ka manta ka dinga like na duk bidiyon da ya kalla, sannan ku subscribe idan kuna kallon. So fundamental analysis ya ƙunshi abubuwa guda biyar ne, topic biyar ne a tattare da fundamental analysis, wanda idan kai ƙoƙarin sanin wayannan topic din, dukkan wani project na crypto da ka sashi a gaba wajen bincike akan wannan topic biyar din, in dai ya cancanta kai holding din shi zaka gane, in bai cancanta ba zaka gane daga wani ɓangare ya samu loss. Kuma tabbas wannan topic biyar din, in dai guda ɗaya ya zama na bai ba shi da kyau ko kuma ba tsara shi da ya kamata ba, project ɗin zai wahala ya success. Haka ku saurare ni, ku bani aron topic guda biyar nan. Na farko shine abin da ake ce on-chain analysis. Zaka bi kan smart contract ɗin coin ka masa on-chain analysis dan ka gane kyawun smart contract ɗin shi. Na sha muku bidiyo akan yadda ake on-chain analysis. Na biyu shine abin da ake cewa token metrics, wanda wani wata in da ka zance allocation ko kuma tokenomics ɗin coin. Tokenomics shine ka je ka duba yadda aka rarraba coin ɗin, ya yanayin yadda team suka riƙe na kansu, ya yanayin wanda za su iya drop, ya yanayin marketing da sauran abin da suka raba coin ɗin, sannan menene circulating supply da total supply da sauransu. Wannan yana da matukar muhimmanci ka san menene allocation ɗin coin. Sannan abu na uku, ana duba social media handle na coin a ga me mutane suke cewa akan wannan project. Watakila wannan masu project din na macuta ne, sun taɓa yin project a baya wanda suka zalunci mutane, kila kai baka sani ba, ko kuma sun canza siffa, sun biyo ta wani siffa. Kuma idan ka ce kan social media handle ɗinsu, za ka samu tsoffin 'yan crypto wanda sun riga sun gane su, da sun yi posting za ga su a ƙarƙashin comment ɗinsu suna gaya musu maganganun da ya kwana a bakin su. Wato duk wani hanya da suka bi suka cuci mutane a baya, za ka ga mutane suna gaya wa cewa mutane ko an kare da wayannan su suka yi project kaza, su suka yi kaza. Sannan idan kuma mutane ne masu cika alkawari, za ka kalli yadda mutane suke comment na abin da ya shafi karfafawa da sauransu a abin da shafi social media handle ɗinsu, kamar irin cikin Coin Market Cap, kan Twitter handle da Telegram. In dai kana zuwa gurin wannan kana bincikawa, za ka kalli abin da mutane suke faɗa kan project. Wannan guri guri ne mai matukar muhimmanci ka sa hankalinka. Sannan kuma shi kanshi Twitter handle, akwai Twitter handle din da ake yi na ojoro, na scammer, wanda za ga an kirkiri Twitter handle ko kuma an je an sayi Twitter handle mai follower da yawa, sai a zo a ɗora content din coin akan wannan Twitter handle din. Kai kana shigowa sai ga ai project din yana da community, yana da Twitter kusan follower mutum 30,000 ko 50 ko 60. So kar ka manta ana sayan Twitter handle yanzu mai suna iya siya su ɗora wannan content din. Hanyar da zaka bi ka gane wannan Twitter handle din ko kuma followers din na wannan project ne ko ba nashi ba ne, sai ka duba post din da suke yi, sai ga engagement din mutane, engagement din wannan community da ya kalla akan posting din su. Ya in suka yi posting, misali sun ce suna follower mutum 30,000, idan suka yi posting ana samun mutum 5,000 ko 3,000 so sama da haka wanda suke viewing kawai, balle liking da comment da retweet. So idan ana samu wannan, fine, ka san yes, ko da wancan follower ba nasu ba ne, suna da active community da suke bibiyan project ɗinsu. Amma idan ya zama da cewa suna da follower da yawa amma suke posting bai fi ga mutum 200, 300 suna kallo ba, so gaskiyar magana wannan ka riga ka sani ba project ba ne da suka da kansu, project ne da suka zo su caci miyan kuɗaɗen ka su ware. So da haka wannan hanya na social media handles yana da matukar muhimmanci da kalli bidiyon nan da kyau, don na ɗan iya bakin ƙoƙari na wajen nuna muku abubuwan da ya kamata ku duba akan social media handles na project. Abu na huɗu kenan. So abu na biyar kuma shine abu na uku kenan. Abu na huɗu kuma shine abin da ake cewa use case. Zaka je ka duba roadmap ne, wato website din coin zaka nema shi kuma wajen ganin wannan me aka kirkiri coin da shi, ma'ana don me suka kirkiri wannan coin din, shine use case. Shi kuma abin da ake cewa roadmap shine me da me za su yi akan coin din a cikin wannan shekarar da muka shiga. First, za ga an ce first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter. Quarter 1 shine wata ukun farko na shekara, quarter 2 shine wata uku na biyu, har zuwa ƙarshe. Wannan shi ake cewa ɓangaren abin da ya shafi team, wani abin da suka zo da shi a cikin wannan website din nasu. A cikin website ake ganin white paper, a cikin website ake kallon kamar da ga muku roadmap, kuma jeran ayyukan da za su yi ne a wannan quarter 1, quarter 2, quarter 3. A ciki za ka ga cewa wani muhimmin aiki suka sa gaba a nan da wata 3 ko nan da wata 6. Da haka yanzu bari yi holding ɗin coin nan kafin launching wannan project ɗin nasu, ko wani application, ko burning, ko wani launching a exchanger, ko launching na wata swapper su, ko blockchain na kansu da sauransu. A nan ake ganewa a cikin roadmap. Da haka.
Wannan bangare ne mai zaman kansa wanda in zaka fundamental dole ka je ka kalli dan use case. Ina son ƙara gaya muku, kada ka taɓa siyan project ɗin da yake da use case ɗin common, use case ɗin da yana na gama gari, ko ina zaka iya samu wani use case. Ma'ana project su zo su sa maka su ce za su yi coin ɗin su swap, ka gane, ko kuma za su sashi a exchange kaza, ko kuma za su masa application na game. Duka wannan common ne, ko ina yana nan. Da haka dole kana buƙatar ka samu wani use case ɗin da baka taɓa kallo ba kasuwan crypto. Misali, akwai coin ɗin da ne da ya fundamental analysis a cikin wannan project, wannan bidiyon, mai suna Beta Inu. Sun zo da tsarin blockchain na kansu. Sannan kun ga blockchain is common, da mu iya cewa is common. So amma blockchain ɗin sai suka zo da ita feeless, wato blockchain da ba za a yi charges ɗin mutum ba, duk transaction da za a yi akai babu charges. Kaga wannan wani sabon abu ne, wani matsala suka zo solution suka zo su solve. So da haka wannan use case ne da idan ya tabbata akan project din, definitely project ɗin nan sai yayi mutunci a kasuwan crypto, kuma sai an samu wanda suka kwaikwaye shi. Amma kuma kar ka manta, duk wanda ya fara solve abu a kasuwan crypto, dole ne project din su ya zama wani. Misali, mu ɗauki Solana. Solana su suka zo suka solve matsalar scalability da kuma charges. Scalability shine sauri. Za ga cewa blockchain da muke da su a baya irin su Bitcoin da Ethereum, in ka tura abu yana ɗaukar minti 2, 3, 4 zuwa minti 5 bai je ba. Amma yanzu in dai Solana ka ɗauka, daga decentralized wallet zuwa decentralized wallet, ban ce ka central to decentralized wallet ba, decentralized to decentralized wallet, akan blockchain ka tura abu zuwa can, saƙon 10 ne, wani sa'in ma baya kaiwa saƙon 10 za ga abiya su. Kaga sun solve wannan kuma saurin. Sannan duk sanda aka ce transaction yana da scalability, za ga ana buƙatar wannan blockchain ɗin. Saboda menene? Duk abin da za ku yi fast fast, babu wani delay da sauransu. Sannan kuma su kuma wayannan su suka zo suka ce za su solve matsalar charges, kwata kwata ma charges ba za a yi shi ba. Ga idan wannan ya tabbata, abu ne sabo akan abu nan. So da haka yana da kyau use case din crypto ka samu coin din da yake da use case din da baya nan common, da haka su ake siya a holding, wanda idan suka zo suka tabbatar da wannan use case din akan project din su, dole ne ka dawo ka kalli project ɗin nan ya canja kama. So wannan shine abin da ake duba a game da abin da ya shafi white paper. Sai kuma na biyar shine abin da ya shafi team behind the project. Su waye masu team? Me suka taba yi a baya? Wannan shi bincike ne mai matuƙar tsauri wanda ko ni yana mun wahala. Idan ka ɗauki team, za ka yi zuwa ka kalli sunayensu, ka kalli address ɗinsu. So bincike a kansu fa shine wannan team behind the project. Ka je ka gane CEO me ya taɓa yi a space ɗin crypto. In ba space ɗin crypto ba, abin da ya shafi harkan digital me ya taɓa yi? Ya taɓa yin aiki a wani banki ko wani abu nan? Wannan shine ake team behind the project. Shine bincike na biyar, dan ka gane su scammers ne ko kuma a'a, mutane ne genuine wanda su taɓa yin wani abu kafin wannan, ko kuma a ko ba su taɓa yin wani abu ba, su da wani tabo a kasuwan crypto ko kuma a duniya wanda za a ce ainihin suna tabo kaza da sauransu. Wannan shine bincike guda biyar da ake wajen fundamental analysis. Dan uwa, idan ka iya wannan binciken, tabbas ka iya fundamental analysis, kuma za ka iya ɗaukan project. Duk inda project ya kai da abin din shi, za ka ɗauka ka ba mutane su holding. Kuma idan fundamental ɗin ka tabbata kan project, za a iya samun kuɗi na gasken gaske. Da haka wannan method insha Allah zan nuna mana a cikin wannan bidiyon, sai dai ku bi ni daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe. Sannan kuma zan ci gaba da yi mana bidiyo akan duk wani project da na ga yana kyau, muku fundamental analysis, ga nuna muku abin da na gani akan coin din. Sannan idan za ku siya, ku siya; idan ba ku siya ba, ya rage naku. Allah ya samu dace.
Dan baiwa, ka fara sai da data ne ko kai ma har yanzu siya kake a hannun yan sambo 300, 350 per gig? To a yau ina tabbatar maka da wani sabon kamfanin data mu mai suna Mandiyata Data, wanda a yanzu haka muke da application namu akan Play Store. Za ka yi downloading din shi akan Android ɗinka, kai sign up, ka fara sayan data mai sauƙi, farashin sari. Kar ku manta, data a yanzu tana tafiya tamkar wutan daji. Kamar yadda ya ga cefane ya zama dole a gun mai gida, haka duk wani marikin Android data ta zama masa dole. Da haka ka tabbatar da a yanzu hakan nan ka fara sai da data a kwamitinka, a kasuwa kake ko gurin aikinka. Za ka sha mamakin yadda ake samun riba gwaggwaba a wannan harka ta data. Sannan ina maka alkawarin zan baka vendor ko agent matukar kana sayar da sama da 10 gig a rana akan wannan application din namu. Idan Android ne da kai, ka garzaya Play Store kai downloading din shi yanzu. Idan kuma iPhone ne da kai, ka duba description din bidiyon nan, zaka samu link din, kai sign up. Kada ka bari a baka labari, namu ne na kanmu. In kana da complaint, ka bi mu ta WhatsApp kai mana.
So abin da nake son ce muku shine, duk sanda mutum zai yi fundamental analysis, ya danganci project din wani iri ne. Idan project din degen ne, so na muku bidiyoyi akan yadda ake fundamental analysis akan tokens din da suke matakin degen, wato token din da suke matakin DEX, wanda kila ma website din nasu ba a gama design din shi ba, wasu ma ba su da website din.
So duk na muku bidiyoyi akan yadda ake yi. Wanda bai kalla bai ƙoƙari ya shiga cikin YouTube ɗin namu ya searching ɗinta Yakub Online Tech TV, za ta fito maka. Idan ta fito maka, idan ka danna search bar, in ka rubuta, kun ga sunan wannan shine complete sunan YouTube mu. Idan ka yi danna haka, za ka kalli bidiyoyin da na yi akan yadda ake fundamental analysis akan degen token da suka shafi degen. Kun gane? So wannan kuma za mu fundamental analysis ne. In ka taba bidiyo nan za ka kalla, za ka kalla ga suna. So wannan bidiyo ne da za mu yi insha Allah akan individual assets, yadda ake masa fundamental analysis, wato asset din da suke ciki. Kun kalla irin bidiyoyin duk ga sunan. So za ku kalla, za ku fahimci yadda ake fundamental analysis a token da yake matakin DEX. So amma idan token yana kan exchange fa, sai aka ce maka token din, misali sai a ce maka token din kan network din Polygon suna da za su ba da alkhairi nan gaba. To kai kuma yanzu baka san specific guda ɗaya wanda kake so ka siya ba, ko kuma mentor ka bai baka wani ba, sai kai maza kai ƙoƙari ka zo cikin misali kamar application ɗinka na Gecko, CoinGecko. Misali in token ɗin yana kan irin su MEXC, Bitget, zaka same shi, dole zaka sami information ɗin shi a cikin CoinGecko. In baka same shi a CoinGecko ba, ka duba wannan application na Coin Market Cap. In baka same shi a nan ba, ka duba wannan application ɗin na abunan Coin Ranking. Don na muku bayanin sa, wannan duka tafiyar su ɗaya, suna tracking ɗin information ɗin token ne sosai da sosai. So misali yanzu idan muka shiga CoinGecko, za ta buɗe mana, za mu tafi kan search bar, sai mu rubuta sunan token ɗin da za mu bincika. Kun gane ai, tana da category daban-daban. Ita ma ina ga kamar na yi bayanin ta a cikin wani bidiyo. Idan ban yi ba dai, sai kuma bayani ta comment section, sai mai bidiyo akan ita kanta CoinGecko, Gecko Terminal, CoinGecko ɗin. So idan ka zo nan, shine search bar ɗinta wanda za ka yi searching ɗin. Sannan kuma ina so in ƙara gaya muku, duk sanda mutum ya ce muku ga token kaza ku je ku siye shi, ya ba ku signal ko ya ce ku siya ku holding, in dai ka san sunan token ɗin, to kar ka tambaye shi ma wace exchange da zaka siya. Kai maza ka shigo cikin CoinGecko ka, ka zo ka latsa wannan gurin searching ɗin, kawai ka rubuta sunan token ɗin. Kun gane ai? Kana rubuta sunan token ɗin, zai fito maka kamar a nan gurin. In ka taba nan gurin saman nan, in ka taba, duk sunan token ɗin da ka rubuta zai fito maka kamar yadda ga wayannan sun fito. In ke kenan sai ka ɗauke shi. Yanzu misali ga wasu token da na yi fundamental, wannan na baku signal ɗin shi, na ce ku sai shi ku holding. So wannan shi ma token ne mai kyau, Beta Inu, kuma yana cikin token da nake holding ɗinsu. Kuma insha Allah ina ga zan yi bidiyon nan ma akan shi, saboda project ne mai kyau. Yana cikin project, top project da nake so yi wa dukkan wanda suke tare da mu bayani akan project ɗin su yi holding ɗinsu. Na farko, idan kai searching ɗin token, zaka taɓa kansa kamar haka. Idan ka taɓa kansa, zai buɗe maka information ɗinsa. Sai dai ku haƙuri, network ɗin wayan nawa. So kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskan da ta nuna maka na information ɗin token ɗin, a tuna ka price. In ka zo nan, za ka chart ɗinsa nan, kamar time frame ne, za ka iya kai shi kan zuwa one year ma, ka kalli yanayin chart ɗin coin ɗin, yanzu yana all time high ne ko yana all time low. Kun gani? So almuhim dai nan kaman chart ne, za ka iya dubawa idan coin yana all time high za ka gani. So idan ka zo da ƙasa, za ta nuna maka nan gurin kaman volume ɗin coin ne, abin da ya hau kan coin na tsawon wayannan adadin time ɗin ta sa. Misali nan gurin idan ku rubuta 24 hours ne, a 24 hours ɗin nan ya karu da percent 7% a 24, a 7 days kuma, a cikin sati ɗaya nan 1% ne kawai ya karu a kan market cap ɗin shi ta last week. Sai kuma 14 days, a cikin sati 2 na an samu karuwar 15% a kan coin ɗin. Da haka nan kuma 30 days ne, nan 60 days, nan 1 year. Kaga bare yanzu zuwa yanzu coin ɗin ya yi minus 15% da price ɗin da yake kai. So idan muka zo nan gurin, wannan arrow da yake nuna muku, arrow ne yana fahimtar da kai cewa token ɗin baya kan contract address ne yake nan gurin, saboda idan a ce akan network ɗaya yake, to zaka kalli network ɗin a rubuce. So amma idan ga arrow, to definitely coin ɗin yana kan multiple network. Shine zaka ji an ce multi chain asset. So token ɗin nan multi chain ne, shi ma yana kan different network. Idan ka dan taba kan arrow, zai buɗe maka network ɗin da token ɗin yake kai. Almuhim, abin da nake so kai mai karatu ka sani, token ya zo akan token network da yawa wani opportunity ko ce wani advantage ne da sauran token ɗin da ba su zo akan irin wannan network ɗin ba da yake da shi wanda ba su da shi. Na farko za ka samu yanzu kamar misali a banan nan, a ɗan kwanakin nan za ku kalli, ko in ce a banan nan an yi wani lokaci da Binance Smart Chain gaba ɗaya network ɗin su yayi ƙasa, ba a wasu hada-hada da su. Hatta shi kansa coin ɗin BNB, za ku ga cewa a banan nan Coin sun yi tashi amma bai tashi ba saboda wani challenges da yake fuskanta. So wani challenges din kuma har ya shafi token da ake launching a kansa ma, har token da suke kansa ma abin ya shafe su. So don haka shi fa Solana fa, za ku kalli Solana ya yi pumping, sannan kuma token da suke kansa ma sun ɗaɗɗaga, sun yi daraja sosai. So idan token yana kan blockchain ɗaya, aka ce blockchain ya fuskanci irin wannan matsala, to yana iya kawo masa naƙasu a kasuwarsa. Amma idan yana kan multi-chain kamar wannan, to dukkan wani network da ya samu wani popularity, da shi da token ɗin da suke kansa, to za ka ga wannan token ɗin shi ma an tafi tare da shi. Ko ga kenan yanzu wannan token ɗin, idan aka ce Polygon aka yi yayin Polygon a wannan bull run ɗin, da token ɗin da suke kai suka yi daraja, to Beta Inu na cikin token ɗin da za su yi daraja a ciki. Sannan Ethereum, ga kuma Byte, wannan network na Byte, ga kuma Binance Smart Chain. So yana kan blockchain huɗu ne. Dukkan blockchain ɗin nan aka ce token ɗinsu ana yayin su, za su yi wani abu, to Beta Inu yana cikin token ɗin da za a yi wannan abin trending ɗin da su da shi. Haka kenan akwai advantage ɗinsa sama da wanda yake kan blockchain ɗaya. So duk token ɗin da ya samu blockchain multi-chain uku zuwa huɗu ko sama da haka, abu ne mai kyau ga project. Za mu iya cewa project ɗin nan yana da kyau, ba kuma dan iya wa'annan ba, a'a, a iya in terms of wannan gurin, dan zan muku bayanin daki-daki ne. So dole ne idan har ya zama na project yana da wayannan abubuwan, yana da wannan network, multi network din, to muna considering ɗinsa, mun samu abin da muke so a wannan gurin. Idan muka yi moving ƙasa, ga abin da ake cewa allocation na coin, shine total supply, circulating supply da kuma max supply. So wannan abin da ake nufi, wannan market cap, market rank ne, nan ko market cap. Market cap ita ne kuɗin da coin yake ɗauke da shi gaba ɗaya yanzu. Kun gane? Shine kuɗin da yake kan coin ɗin gaba ɗaya wanda mutane suka sa suka siya gaba ɗaya. Yanzu yana ɗauke da dala miliyan 10 da dubu ɗari tara da wani abu. Sai kuma fully diluted valuation. So wannan shi ma za ku ga the same thing da market cap. So amma shi fully diluted valuation ɗin nan, a wani gurare kamar irin su Coin Market Cap, za ga ana rubuta fully diluted value, fully da bari ga me ake rubuta a Coin Market Cap. So duka dai abun yana maka bayanin value din project ne. A yanzu za ku ga akan wannan project din ya zo ɗaya da market cap din shi. To amma a wani project din zaka ga ya bambanta. To abin da yanzu ya bambanta maka su shine magana ake ta circulating supply da total supply. Idan muka zo nan gurin, za ku kalla ina gurin yake, gashi nan. Kun ga fully diluted market cap aka sa ana, so can kuma market valuation. So duka abu ɗaya yake magana. Idan da ko da ke, bari mu zo nan gurin saboda bayanin nan gurin shi zai ƙara fahimtar da ku wannan valuation din nasa. Nan kuma market cap fully diluted value ratio ɗinta ne is just one. So trading volume ne nan na abin da aka siya da sayarwa na 24 hours ɗin shi, shine dala miliyan 2 da dubu ɗari huɗu da wani abu. So nan kuma 24 hour high shine abin da ya je a awan awa 24 nan a cikin wunin yau, shine ya je 1 2 price din shi. Sai kuma 24 hour low din shi shine wannan price din. So nan kuma abin da suke ga maka shine circulating supply. Circulating supply shine amount din da yake cikin kasuwa na coin. Misalin an kirkiri coin guda 10, sai aka riƙe guda biyar, guda biyar sai aka saka su a kasuwa. To wayannan wanda aka saka su a kasuwa su ake cewa circulating supply, wayanda mutane suka siya suke hannun su, suke ta circulating a tsakanin su. Sai kuma total supply. Total supply kuma ita ne adadin wannan guda 10 da na ce an kirkira, shine total adadin guda 10 da na ce an kirkira. Wannan biyar din da aka riƙe ba a sa a kasuwan ba, da kuma biyar din da aka sa a kasuwa suke circulating nan, to su ne za a hada a ce total supply. Kun gane me nake nufi? Sai kuma max supply. So max supply din shi, za ku kalli max supply, ita kuma tana bayani ne akan total abin da aka kirkira. Misali yanzu idan na kirkiri coin guda miliyan 10, to wannan guda miliyan 10 ita ne abin da ake cewa max supply din coin dina. So daga cikin miliyan 10 nan, sai in ce guda miliyan 5 kawai zan kawo kasuwa in sawa liquidity. Guda miliyan 5 zan riƙe su har sai project ya yi daraja, zan dinga minting ɗinsu lokaci-lokaci daidai yadda na tsara abinan ɗina, daidai yadda na tsara vesting schedule ɗina. So da haka yanzu guda miliyan 10 nan nawa shine max supply. To idan na sa miliyan 5 a kasuwa, sai na bar miliyan 5 a hannuna. To yanzu total supply da max supply ai kun ga ba su rabu ba.
Yanzu max supply guda miliyan 10, sannan na sa miliyan 5 a kasuwa, ga miliyan 5 a hannuna. Kaga dai still coin za a ce total supply din shi miliyan 10 ne. To amma daga cikin miliyan 10 nan sai na ce bari in yi burning din miliyan 2 kawai, in sa miliyan 8 a kasuwa. To kaga yanzu na yi burning din miliyan 2. Burning shine wani adadi zaka wara na cikin circulating supply din coin ɗinka ka tura su a black hole. Black hole nan na sha yin bayanin sa ga wanda yake kallon on-chain analysis din bidiyoyin mu na on-chain analysis. So idan na je na tura su a can, sun kone shi kenan, ba su ba shiga circulating supply. Yanzu coin ɗina ya dawo miliyan 8. To yanzu total supply shi zai gaya mana cewa to inda max supply mun ga miliyan 10 a nan, to total supply yanzu dole ya zama miliyan 8. Kun gane? Dole ya zama miliyan 8 saboda shine samammu. Idan ka dan taba kan wannan question mark din, zai baka karin bayani a Turanci, za ku gan shi, gashi nan. So idan miliyan 8 nan, sai a zo a rubuta maka su a total supply. Su kuma circulating supply, sai a zo a rubuta maka miliyan 5 na da na fara sa a kasuwa, ita za a sa maka circulating supply. To kaga yanzu circulating supply kana kallo, in ka kalli total supply, ka kalli circulating supply, in ka kalli bambanci, tazara a tsakani, to ka san cewa akwai sauran token a hannun team wanda ba su yi minting din shi ya shigo kasuwa ba. Yanzu kenan za a ce akwai sauran miliyan 2 misali a hannuna, sai na sake su za su zama gaba daya. To yanzu wannan token da abin da yake gaya maka max supply din shi gaba daya, wannan shine max supply din shi, 88 quadrillion. Sannan kuma total supply din shi ma haka ne. Sannan kuma gashi an sake shi gaba ɗaya, yanzu coin ɗin yana kasuwa. Yanzu wannan yana tabbatar maka a wannan gurin in terms of circulated abin da ake cewa allocation na project. To a wannan gurin zamu ce mun samu abin da muke so akan project. Amma da moment muka zo muka samu, misali a ce nan gurin miliyan 100 ne a total supply, sai muka zo nan muka samu miliyan 40 ko 30, to mun san akwai large amount a hannun team wanda ba a sake su ba, kuma za a iya sake su a project. Ta haka duk project mai kyau, ina gaya maka, shine kaga total supply da circulating supply sun zama daya. In ba su zama ɗaya ba kuma, ya zama cewa total supply din nan ya fi circulating supply da kaɗan. Kun gane me nake nufi? Wannan shine analysis din wannan gurin, yadda ake analysis din wannan supply. To idan muka duba valuation, market valuation da ne muku bayani a nan gurin, shine mu kaddara a ce yanzu to total supply din coin na miliyan 8, so amma kuma na zo na sa miliyan 5 a kasuwa, kaga akwai sauran miliyan 3. To yanzu miliyan 5 na a ce su suke da wannan market cap din, miliyan 10 nan ita ne market cap din coin din. To yanzu wannan miliyan 3, yanzu wannan market cap din miliyan 5 ɗin nan nawa, a ce ita ne market cap din su. To a ce kowane coin ɗina guda miliyan 5 ɗin nan, kaga yanzu zai tashi a dala biyu kenan, tunda yana da market cap din dala miliyan 10. Kun gane me nake nufi? To yanzu wannan miliyan 3 nawa, kaga su ma idan aka yi value ɗinsu a dala biyu, kuɗin zai kama dala miliyan nawa kenan? Zai kama dala miliyan 6 kenan. Wayannan guda miliyan 3 nawa, idan aka yi valuing ɗinsu a dala biyu su ma, ka kuɗin zai kama dala miliyan 6. To shine sai a zo nan gurin sai a sa maka valuation ɗinsa is 16 million. Kun gane? Saboda wannan wanda suke hannun nawa har da su. Kamar yanzu wannan a gwari-gwari, kai ne kake da awaki guda 10 a gidanku. To sai ka kawo ka kiwata su tsawon shekara guda. To da ka tashi sai ka ɗauki guda biyar sai ka kai kasuwa, sai aka ce su su naira dubu ɗari ɗari su, kaga 500,000 ta haɗu kenan. To yanzu idan ka dawo gida da kuɗin nan, yanzu wayannan na gidan ai kana kallon su ka san me value su ko? Kaga value su shine 500,000 su ma, tunda su biyar ne. To wannan shine valuation din. Kun gane? So saboda yanzu duka coin ɗin yana kasuwa, shi yasa total market cap da valuation suka zo ɗaya. Amma inda da wani abu a hannun team, to za ga valuation ɗin ya fi market cap yawa. Allah ya sa kun fahimci bayanin nan. So idan muka je gaba nan gurin, zaka kalli abin da ake cewa all time high ne, inda coin ɗin ya taba zuwa. Shine ga price ɗin, wanda kuma daga inda ya je din all time high yayi minus 82% down, wanda kuma ga ranar da ya je, 30 ga watan March 2022, kwana 694 yau. Sai kuma all time low. All time low shine inda coin ya taba zuwa tunda aka launching ɗinsa, bai taba yin ƙasa da haka ba. So gashi nan kwanakin shi ma, ga adadin percentage ɗin da ya daga daga wannan lokacin. So idan mun fahimci wannan all time high za a yi plus 300 and something, kamar like 3x ne. Kun ga kenan za mu iya cewa all time low ɗin coin ɗin shine dala miliyan 3. Kun ga project na gaske kenan. Saboda kusan shekara 2 a kasuwan crypto bai taba dawowa ƙasa da dala miliyan 3 ba. Lalle ko project ɗin akwai wani building da yake tare da shi, wanda investors da suka sa kuɗin nan suka rike kuɗin su long term ba tare da sun cire sun je suna juyawa. Sun san sun cire shi akwai inda za su je su juya su samu kuɗi, amma suka bari akan project din. Lalle akwai wani abu a tattare da project.
Kun ga kenan idan ka duba all time high din shi yanzu yayi 3 plus 300% ne, that's 3x kenan. So kaga yanzu idan muka duba dala miliyan 10 nan a raba ta gida uku, shine all time low din Beta Inu, bai taɓa yin ƙasa da wannan ba. Kaga kenan yanzu ba dama duk wani babban project zai wahala kaji an ce mutum ya same shi a dala dubu dubunnai, saboda akwai manyan investor da suke saka kuɗi tun da wuri akan project. Da haka yanzu wannan project din zaka samu wani investor shi kaɗai na dala 500,000 akai, wani dala 200,000, wani 300,000. Su kana ganin kamar kuɗin nan ɗan ƙaramin kuɗi ne, ba wani abu bane. Idan suka tashi abin ɗin project kuma zaka sha mamaki. So kaga kenan yanzu wannan shine dan analysis da zaka yi project a nan in terms of fundamental analysis. Idan ka zo nan gurin exchange ne, za su nuna maka kasuwannin da yake ciki. Wannan kuma duk coin din da aka baka signal aka ce maka ka je ka siya, kawai in ka zo ka rubuta, in ka zo ka rubuta shi ya bude maka akan CoinGecko ka, to kana zuwa kan exchange nan kana taba, za ka kasuwannin da zaka je ka sayi shi, ba sai ka tambayi mutum a wani kasuwa zaka siya ba. Dan wannan tambayan tana ban haushi wallahi. In ka kawo mutum signal ɗin coin ka ce je siya, sai fara tambaya ka wace kasuwa zai siya. Da haka idan mutum yana bibiyar mu, ka tabbatar ka fahimci wannan abu, ka daina tambayan mutane. Duk wanda ya baka signal, zo ka duba shi a CoinGecko, ka zo ka taba gurin exchange nan. Kaga yanzu nan Gate.io ne, za ka yi zuwa Gate.io ka siyo shi da USDT. Nan Bitget ne, za ka yi siyan shi da USDT. Nan MEXC ce, nan Bybit ce, nan PancakeSwap ne, duk ga sunan. So amma akwai abin da zan gaya muku a nan gurin, shine nan gurin abin da ake cewa price ɗin coin ɗin ne a exchange. Nan kuma price ne na volume. Da haka idan kana suka koyi arbitrage ma, ka dinga duba irin nan gurin, ka kalli price ɗin coin na exchange kaza da wancan exchange, ka kalli mai different. So wannan dai ba shine na zo muku bayani ba. So idan ka zo wannan 24 hour volume ɗin, ko da a ce wayan exchange misali baka da su, kar ka je ka ce zaka saye shi a wata sabuwar exchange da baka da ita, ka ce zaka je ka buɗe ta. Misali wannan volume din ana considering da volume ne. Volume shine adadin kuɗin da aka sa masa a wannan exchanger. Kun gane? Adadin kuɗin da aka sa masa a wannan exchanger. Yanzu idan muka duba da kan wannan Hotcoin exchange ɗin, za ku dala 18,000 aka saya aka siyar a kanta a 24 hours nan. Amma idan muka duba wannan exchanger fa, gaba ɗaya dala 382 aka saya aka sayar a ciki. So misali yanzu kana da Beta Inu na dala 500 a exchanger, ka yi placing order za ka sayar da shi a exchanger, to 24 hours nan gaba ɗaya ba za ka samu wanda zai siye shi na wannan na ba za ka samu masu siyan shi na dala 500 ɗin naka ba. Kaga kenan ba shi da amfani ka je ka sai coin din a wannan exchanger. To da haka sai ku kula, kowace exchanger ku ga volume din da coin yake. Kaga Bitrue gaba ɗaya dala 37 aka trading din shi a kanta. So da haka dole ka duba top wayanda suka fi volume. Kaga Gate.io, Bitget na su zaka je ka sai coin ɗinka ka abuna nan ne, kana tashi sayarwa zaka samu masu siya da masu sayarwa na coin din. So abu na gaba, sai ka zo nan portfolio ne. Portfolio zan muku bidiyo akan portfolio. So sai ka zo gurin info. Idan ka taba info ɗin nan, zai kawo maka bayanan coin. Wannan guri guri ne mai matukar muhimmanci, sai ku tsaya ku fahimci bayanan da zan yi anan. Abu na farko anan homepage ne, wato link din website din wannan coin din. Na biyu announcement. Nan gurin sun gaya maka inda suke announcement ne. So amma nan gurin Medium nasu ce, wani charter ne da ake cewa Medium. So nan kuma CertiK ce. CertiK kuma inda suka yi audit ne, za ka iya tracking ka je ka ga lokacin da suka yi audit. Audit shine su je su ba da information, su ba da information ɗin kansu da dukkan wani kasuwancinsu, inda suka je suka ba kamfanin CertiK duka ta yi auditing ɗinsu, ta tabbatar da su a project zaunanne. So kamar yanzu kai kana so ka building na project, dole ka je ka ba su NIN number, BVN, duk wata tsiya na kasuwanka, komai zaka ba CertiK da kuma manufar gina project ɗinka da komai, kafin su tabbatar da cewa project ɗin su ba shi marking. So wannan sun sa maka link ne, zaka iya shiga, zaka je ka kalla abin da suka abu nan. Kuma scanner ne. Kamar menene scanner? Inda zaka je ka duba contract address, top holder na coin. In dai kana bibiyan mu yanda ake bidiyoyin yanda ake wancan analysis, na san ka san menene scanner, blockchain explorer na coin. So gashi nan za ku kalla, ga sunan daban-daban. Idan muka zo nan gurin shine Discord ɗinsu. Kun gani, ga Discord, ga Telegram. So duka nan ba zan shiga ba. So na uku kuma shine Twitter handle, sai kuma Telegram. Sannan abu na gaba, ga ɗan summary na white paper su. Duk wani project suna ɗan sa wannan a nan gurin, an abun da project ya zo da shi. Za ka tsaya ka karanta a nitse ka ga mai project ya zo da shi. So amma zan je kan Telegram, ai Twitter handle, saboda za mu ɗan yi bayani mai tsayi a can. So idan ka zo kan Twitter handle ɗin project, na farko abin da za ka fara duba, yaushe aka yi joining ɗin wannan handle ɗin, ma'ana yaushe aka kirkiri wannan handle ɗin. Kun gane ai? So kada project ya zama ya zo sabo, an launcha shi this year, amma kuma Twitter handle ka zo ka an kirkire ta tun shekara 3 da ya wuce. Karga ka san ba followers ɗin wannan project ɗin bane.
So yanzu wannan project ɗin, kaga dama na ga muku tun 2021 aka kirkire shi. To gashi Twitter shi a 2021 ɗin aka kirkire ta, domin ba sabon project bane, ya kai shekara 2 ko 3 ma yanzu haka a cikin space ɗin. So ga followers ɗinsa 94K, yana da follower mutum 94,000. So kun ga ko yana da community. So amma yanda za mu gane active community wanda suke bibiyan project ɗin, duk abin da yake, sai mu duba posting ɗinsu. Yanzu wani posting ɗin sun yi on 24 January suka yi shi, wanda suna celebrating ɗin wani partner da suka samu. Idan muka duba, an samu views na posting ɗin mutum 25,000, mutum 300 sun yi liking, mutum 177 sun yi abin da ake cewa retweeting. So idan muka zo na gaba, gashi nan, wannan ba posting ɗinsu bane, baka ne nasu. So za mu zo gaba, wannan ma baka ne, ba nasu bane. So shi ma dai gashi nan yana wani bayani. So at least yau ga wannan posting ɗinsu ne 12 hours ago. So wannan suna wani announcement ne ma, sun yi listing ɗin shi a wata exchanger wai Wow Exchange. Sun yi listing ɗin shi, ga nan exchanger ita kanta, ga posting ɗinta, tun da retweeting suka yi na posting ɗin, suka yi listing alert ɗin Beta Inu coin. Kun san me ake nufi da coin? Na san kun sani, amma bari ƙara muku bayani. Duk coin da duk project da kaji an ce mishi coin, to fa coin ne da yake so ya samu blockchain nasa na kansa, wanda kuma zan zo muku duk wannan bayanin a cikin white paper da roadmap. So idan ka duba nan, wata exchange ne take abin nan su. So kun ga exchange kanta ta samu views mutum 4,000 da wani abu. Sannan idan muka duba a nan gurin, kun san BSC Daily News. So BSC Daily News ɗin wani Twitter handle ne na kamfanin BSC, blockchain ɗin Binance, wanda suke ake biyan su suke mutum posting ɗin project ɗinsa. Matuƙar project ɗin ya kai ya biya abin da suke posting. Su ma kuna ga sun samu views mutum 7,000 da wani abu. So idan muka duba a nan gurin, irin wannan posting ɗin da suka sai karanta akan menene: Foundation are launching 7 million grant fund YYYY. Magana ne akan EBN nasu nan. EBN nan nasu, kun gane, magana ake ta blockchain ɗinsu, don suna so su kirkira mu token ɗin blockchain na kanshi shi Beta Inu. Kun gane, the world first EBN complete chain with unique, kun gane ai, feeless nan duk zan zo muku bayani a gurin white paper. So kun gani, suna gaya wa mutane wannan project ɗin, suna taya su murna da sauransu dai, kamar dai bakin suke musu. So idan muka zo nan, sorry, idan ka dudduba project, ka dudduba posting ɗinsu, ka duba yadda ake liking da retweeting, to abu na gaba da zaka kula da shi a posting ɗin project shine ka duba me ake cewa a ƙarƙashin comment na project. Yana da matuƙar muhimmanci ka dinga karanta comment na team. Idan suka posting cewa sun yi kaza, duba comment ɗinsu ka ga me mutane suke cewa. Wani za ka ga zagin su yake, yana cewa wasu ƙarya, maƙaryata, sun cuce shi ko sun yi wani abu da ba daidai ba. Za ka ga mutum yana faɗa. Idan ya ga mutane suna yawan comment, bad comment a ƙarƙashin posting ɗin project, to definitely kai consider me suke cewa, scammer ne ko kuma a maƙaryata ne ko mayaudara ne. To definitely in dai ga haka a bakin wayannan masu wannan comment, to haka ne wannan project ɗin ma. Karka bata kanka lokaci. Understanding this future is from the future. So gashi wannan posting ɗin nasu on 21 February, shi ma kun kalli views. So gashi nan dai. So posting ɗin ma ba ma rana ɗaya suka fara yi ba shi. Burn announcement. So suna kuma burning, suna burning, dan burning ɗin su ma na gaske suke yin burning. Sun yi burning ɗin miliyan 5, kusan dala 250,000 plus abinda suka yi burning. Kun gane? Amma ko wannan ba wai lokaci ɗaya suka yi burning ɗin ba. Wannan dala 250,000 in the last month, okay, in the last month abinda suka yi burning kusan dala 250,000. So suna da kuɗi. Ka san bayan da za a yi dala 250,000 a yi burning ɗinta ba tare da masu kuɗi ne suke da wannan project ɗin ba. Sannan idan muka duba, gashi nan burn announcement inda suka yi burning ɗin, gashi nan. Kun gane ai? So wannan posting ɗin su, to misali yanzu ga posting da suka yi, suka ce sun yi burning na, bari mu duba comment section nasu. Akwai wani bad comment da ake yi musu ne ko kuma akwai comment masu kyau? Misali, duk da cewa na comment ɗin ba su da yawa, amma at least za mu ɗan duba. We will be able to continue development ecosystem together. Okay. So at least kenan wannan dai abun da zaka dan duba a taƙaice Shine ka dinga gashi nan, wannan abin din su ne, Twitter handle din su na burning ɗin nan ne. So since last week ga adadin dai suna ta burning. Max supply din su ga abin da ya dawo. Sun yi burning supply din, sun yi burning kusan 100,000, miliyan 100, biliyan 100, trillion 100 sun yi burning ɗinta. So suna burning na hauka, kuma wannan abu ne da zai jawo musu hankalin mutane. Kun gane ai? So idan muka dawo da kan Twitter handle ɗinsu, sai mu duba kan Telegram. Na sha faɗan Telegram shi ma. Idan ka je ka duba Telegram, ka kalli project yana da, misali, yana da subscriber ko kuma mutanen da suke cikin Telegram ɗin mutum 10,000, to at least mutanen da za ka gani a online kar su wuce mutum 50, 30, 40, mutum 100. Idan ya wuce haka, to ba mutane ba ne, bot ne a mafi yawa. Za ka yanzu kamar misali ga wannan abin ɗin nasu, wannan group ɗin, misali akwai mutum 14,000 da mutum 42. To mu kaddara ya gama budewa, sai aka samu online, sai aka ce mana akwai mutum 5,000 a ciki. To ƙarya ne, ba mutane ba ne, bot ne. Amma yanzu mutum 14,000 na a online, dan mun ga mutum 50 ko 100 ko 70, that's good. Sauran nan duka mutane ne, domin Telegram ba wasu bace da za ka kalli mutane da yawa always a cikinta a online. In ka ga mutum a Telegram, mafi yawa za ka ga abu ya zo dubawa ko ya zo ajiye abu ko ya abu na. To wannan shine yadda ake verifying din Telegram. Sannan kuma kada mutum, na sha faɗa a bidiyo na, kada mutum ya shiga Telegram ya fita kawai. Kaɗan bincika ga me mutane suke cewa a cikin Telegram group din. Sannan idan kai ana barin kowa ya comment. Sannan idan kai comment, akwai dai bayanai da na yi sosai akan irin abin da ya shafi Telegram. So bana son bidiyon nan ya tsayi sosai saboda akwai bayanan da zan sake muku. Amma a nan gurin, so okay, general abin da nan nasu ne ma. So at least dai zaka iya shiga kowanne group ɗinsu da suke da shi ana Bita Inu NFT, Bita Inu Buys, waye waye, Arabic, Turkiya, duk gashi nan suna da different group group na kasashe, na dukkan mutanen da suke cikin kasashe. So generally ne abin da ke cikin community din mutum 14,000 ne da kwaya 43. So yanzu bari mu ɗauka misali wannan group ɗin su na English. Bari mu joining ɗinsa mu kalli mutanen da yake ciki. So ga comment dai na mutane, gashi nan za ka kalla, Bino and Cristiano Ronaldo. Ha, suna da marketing fa, suna da marketing sosai. Duk inda ake wani event a duniya za ka kalli suna zuwa suna ƙoƙarin abu na ɗin project ɗinsu. Kun gani? So kuma wannan marketing strategy ne, marketing strategy ne wanda in dai project suna da irin shi, project ɗinsu zai iya zuwa duk inda za su zo, duk inda ake zuwa. Saboda haka wannan idan ina da matsalar ne, to za ku har yanzu to abin ɗin bai updating ya sake ni ba. So amma at least dai ka shigo cikin Telegram ka ɗan dudduba Telegram. Ok, so kuma kaga zaka iya yin comment in kai tambaya, duk wani abu da ya daure maka akan project a Telegram zaka yi zuwa kai tambaya, za a gaya maka duk wani abin da ya daure maka akan project. So idan muka yi moving muka koma baya, abin da za mu duba yanzu shine website din project din. So a website za mu kalli me project suka yi, me suke so su yi, sannan me project ya zo da shi, wanda wannan yana da matukar muhimmanci. Kada ka taɓa ga yadda da project din da ba shi da website. Duk project da ba shi da website, to ba shi da alƙibla, domin website ita ne gurin da za ka kalli menene makasudin kirkirar wannan project din, sannan me aka sa a gaba a wannan project din. Sannan kuma use case, abin da ake cewa use case da utility, ina so in bambance muku su ma a yau. Use case shine abin da aka kirkiri coin dan shi. Misali, yanzu kai ne kake da coin ɗinka, kai ne kake da kamfani, misali kamfanin me zan kwatanta maka, kamfanin shadda. To kamfanin shadda nan naka, sai kake da kwastomomi a kowane bangare na duniya, misali Kamaru, Chadi, Ghana, suna zuwa su siya. To amma idan suka zo, kai da naira suke biyan ka, naira kake karba. Kaga su kuma yanzu suka ɗauko kuɗin ƙasarsu, in suka zo yanzu sun je sun canji naira a CBN, su za su ɗauki kuɗin Ghana su ba wa CBN kuɗin Ghana, shi kuma CBN ya kwatanta kuɗin Ghana da naira ya ba su, sai su zo su sai wannan kayan naka. To a lokacin da haka yake faruwa, wani sa'in za ka samu idan suka je canjin, za a iya zabtare musu wani abu na charges da waye waye. To kana iya musu wannan token din naka na wannan kamfanin naka, mai sunan kamfanin naka, sai ka ɗora shi akan blockchain. Yanzu daga inda suke kawai sai dai su P2P, su sai dala, sai su je su sai wannan coin din. Suna zuwa suka sai kayan ka, sai su tura maka wannan coin din naka. Kun gane me nake nufi? To yanzu wannan kamfanin naka na shadda shine use case din wannan coin din naka.
Kun gane? So yanzu use case kaga shine abu ɗaya kenan. So utility fa, utility da use case suna kusan tafiya abu nan ɗaya, amma shi use case, ainihin shi use case abu ɗaya ne, abu na farko da aka fara gina coin akai. Shi kuma utilities yana iya ƙaruwa, kusan dai duka abu ɗaya ne. So yanzu misali bayan wannan use case, ina iya zuwa misali shi yanzu wannan token ɗin nawa, ina iya yin wani application misali na tallan kayana. Kun gane? Sannan kuma application na in baka dama kai ma zaka iya zuwa ka sa product ɗinka kai talla a cikin application ɗin saboda users da suke ciki. To amma sai in ce maka idan zaka shigo application ɗin nawa ka yi page a ciki kai tallan asset ɗinka, to dole sai ka biya ni. To abinda zaka biya ni nan, sai in ce ka sai coin ɗina ka biya ni da shi. To wannan application ɗin nawa na samarwa token ɗina utility ne. Yanzu duk mutanen da za su kawo advert akan wannan platform na, misali a ce kai ne mai kamfanin, kawo misali TikTok, kawo misali a ce TikTok naka ne ko kuma wani abu ne haka. To dukkan wani abu da za a yi na biyan kuɗi akan wannan platform ɗin, to yanzu wannan coin ɗin nawa shi za a je a siya kafin a zo a biya ni da shi. Sai a wallet address na tura mun coin, sai maka abin da kake so akan platform ɗin. To wannan utility na samar wa coin ɗina. To haka idan tafiya ta tafiya, zan iya samar masa wani utility daban-daban. Kun gane? Wannan shi ake cewa utility, abin da ake amfani, abin da yake sawa a dinga siyan coin ana amfani da shi. Kamar misali yanzu muka ɗauki Solana. Kun ga Solana yanzu wannan token da ake launch a kansa, ake DEX trading da su, yanzu su suka zama masa utilities ɗinsa. Yanzu kaga dalilin wani token ɗin kake zuwa ka sai Solana dan kai trading ɗin wannan token ɗin. Haka shi mai launching ɗin wannan token ɗin nasa akan Solana network, so dole kaga sai ya biya gas fee da Solana. So yanzu wannan abin da suka sa ake siya da siyarwar shi a rana, to wannan shi ake cewa utility. To Allah ya sa mun fahimta. So idan muka koma, sai mu je kan website ɗin coin ɗin nan. Da muka danna info ɗin nan, ko kuma da na ce muku nan shine website ɗin shi, homepage ɗin shi. Idan muka taba, zai kai mu kan website ɗin binu.org. Idan muka duba, gashi nan da farko abin da suka faɗa, kamar yadda na faɗa muku din, shine abin da aka kirkiri coin na kai, use case ɗin shi shine blockchain. Blockchain za a gina mashi ta kanshi. Sannan kuma a kullum ina ƙara faɗa, duk sanda na ce maka ka sai coin kai holding long term, to akwai abin da na gani, shine dukkan project da zai zo kasuwan crypto ya ce zai yi wani abu, yana da kyau ya zo da abin da babu shi a kasuwan crypto. Kun gane? Ya zo da wani use case din da ya yi different da sauran project na crypto, ya zo ya solve wata matsala da ta abunan a kasuwan crypto. Kun gane me nake nufi? Kamar misali, lokacin da aka yi Bitcoin, babu wani blockchain ban da shi. Sannan Bitcoin kuma a lokacin is a decentralized. Kun gane ai? Sannan kuma yana da gas fee, sannan kuma yana da delay, za ka yi tura abu ya kai minti 5 bai isa ba. Sai aka samu Ethereum. Ethereum ya zo, shi ma yana da delay din kusan minti 2 da wani abu, sannan kuma gas fee shi ma har ya ɗara na Bitcoin. To daga nan sai aka samu irin su Solana. Su kuma su Solana sai suka zo suka solve matsalar wannan delay din, scalability kenan. Sai aka samu su idan ka tura cikin sakanni ma abu ɗinka zai iya zuwa. In dai decentralized to decentralized wallet ne, zai iya zuwa cikin sakanni ma. Kun gane? Ban ce maka daga decentralized zuwa exchange ba. Exchange za ta iya maka delay saboda network ɗin da ke, amma in dai decentralized wallet to decentralized wallet ne, ka ɗauki Solana ka tura zuwa wata wallet, in sakan 10 ko 15 zai zo, baya kaiwa ma haka. Su kaga an samu sauƙi, sun solve wata matsalar da ake fama da ita su. Kun gane? Sannan kuma suka zo da sauƙin gas fee. A maimakon da an zaka tura $100 a caje ka dala 8 ko 10 kan Bitcoin, kan Ethereum dala 15 ko 20, su kuma sai zo ƙasa da dala 1 ma. Irin su Tron duk sun solve wayannan matsalolin. To shi kuma wannan blockchain din nasa, abin da suka ce shine, ga abin da suka ce: the world first light speed. Light speed shine mai gudun haske. Za su kirkiri blockchain din da yake da gudu kamar na haske. Sannan kuma suka ce zero fee and smart contract. Zai kuma zo da zero fees, wato charges din ma da ake maka akan blockchain, to su kan blockchain din su ba za a yi wannan charges din ba. Zai zo zero fees ne, ba maganar charges. Kaga kenan wannan wani sabon abu ne da a kasuwar crypto babu shi. Babu wata blockchain da a yanzu take existing wanda za a ce ba a charges a kanta. Su kaga idan ka duba, za ga wannan wani abu ne, sabon abu da idan fa ya tabbata akan wannan project, dole ne project din ya wani abu, dole ne project din ya mutunci. Kun gane?
So wannan shine dan abin da white paper shi ya kunsa, wanda in ka bude a nan za ka kalli sauran bayanai na wasu application ɗinsu da suke so su yi, na features ɗinsu, abin da ya shafi staking ɗinsu da YY. Duk idan ka zo nan gurin za ka karanta, saboda rubutu ne mai tsayi. Kun gane? So Byte Network ɗin akan shi ainihi suka kirkiri coin ɗin akai. Wani coin ne Bytes, na san za ku iya sanin shi. Idan ka zo wannan maganar tokenomics ne. Na muku maganar tokenomics. Tokenomics shine abin da aka rarraba coin. So amma fa ku gane, total supply duk suna cikin tokenomics, amma fa akwai abin da ake cewa allocation. Allocation shine yadda aka rarraba coin. Misali, da na kirkiri coin ɗina miliyan 10, sai na kawo miliyan 5 na sa su a kasuwa, circulating supply. A cikin miliyan 5 na sai ce na bola miliyan 2, saura miliyan 3. To a miliyan 3 nan zan ware kaso na wanda su zan dinga siyarwa a kasuwa, ina taimakon project din wajen healing ɗinsa ko biyan wasu abubuwa da ya dace akan project din. Misali, zan ce team na ware musu guda 500,000 a cikin miliyan 3 nan. Sannan zan ce marketing team kenan, ni da waɗanda muka yi aikin project din, zan ware mana ko kuma in ware mana guda miliyan 1 in bar mana a team. Sai kuma in ce marketing, za mu ware guda 500,000 na marketing. Wannan duk abin da muka sayar za mu dinga marketing ne na coin din. Za mu biya wata exchanger ta mana listing, za mu biya wasu celebrities su mana tallan shi. To wannan shine sai mu ware na marketing. Sannan kuma muna iya ware 500,000 mu ce za mu airdrop ɗin shi. Kun gane? So wannan shine abin da ake cewa allocation. So idan ka zo nan gurin tokenomics din, za ka karanta a hankali, za ga duk shine abin da suka rubuta. To amma wannan duka tokenomics din ya yi aiki ne tun lokacin project din yana sabo, hada su staking reward da sauransu. Yanzu komai da komai ya gama kusan kammalu, ya kammalu ma, tunda za ga circulating supply da total supply da max supply duk sun riga sun zama daya. Yanzu babu wani sauran asset a hannun team, babu wani sauran asset a abuna, komai sun riga sun suke shi. So nan abin da ake cewa allocation ne. So idan ka zo za ka tsaya ka karanta, kai waye waye da sauransu. Sannan idan muka zo nan gurin da abin da ya shafi fundamental na project team, wato wanda suka kirkiri project din, idan ka zo ka nan gurin shi ma ka shiga, za ka kalli CEO, team da YY, ga su nan. So ga CEO shine wai Element, so founder kuma CEO. Ga Telegram account din shi wanda za ka iya zuwa ka mishi magana ko ka mishi wata tambaya akan Telegram din shi. Ga Twitter handle din shi. Sannan ga wani CEO, okay, co-founder and brand driver a director, shi ma ga Telegram, ga Twitter shi, ga Boster, ga YY da sauransu. So duka za ka zo ka karanta ka duba. So sannan ga magana da Binu Chain din, maganan blockchain ɗinsu duka tana cikin white paper su. Kun gane? Kun gane? So started by founder biya Binu YYY. Za ka tsaya ka karanta a hankali. So amma wannan dai a dunkule na gaya muku shine. Kun ga wannan, wato wani zai iya cewa ta yaya blockchain za ta samu ba tare da transaction ba? Domin magana abin da shafi validator. Ka gane? Wani in ya ji direct, in ya ji magana kawai zai ce ma ƙarya ne. To ka ce masa ya zo duba Binu Chain ɗin nan, ya karanta menene dalilai da za su gina akan blockchain ya zama zero fees, kuma a yi validation din, kuma ta wani ɓangare a samu abin da za a nan. So duk zaka zo karanta. Kun gane? So idan ka duba duk za ku kalla abin da ya shafi best staking, YY benefit, scalability and efficiency da sauransu. So fast transaction, duk zaka kalli dalilan da suka ce za su hada blockchain din su ya samu kuma ba tare da fee ba. So Binu Base, duk zaka shiga karasa wannan karatun. So a taƙaice nake muku. Sannan idan ga white paper tana nan daki daki a haka. Project ne wannan wanda yake da building mai kyau, saboda idan ka je wani project din ka kalli white paper shi ma, ha, ai ba sai kama abu nan ba. Sannan akwai feature na Binu Swap. Duk da cewa in dai project ya zo da blockchain din shi, dole za a samu swapper. Swapper shine kamar irin su Pancake Swap, su abu nan duka ana ƙoƙarin yi masa nasa na kansa. Su wani shine dan takaitaccen abin da zan bincika mana akan wannan project din. Kun gane ai? So shi yasa in dan baka shawara a yanzu, zan iya ce maka wannan project din da suke da wannan shirin, wallahi in ya tabbata, ko dala ɗaya ne da kai akan project din nan, za ka sha mamaki. Kun gani? Za ka sha mamaki saboda zai zama abin da baka taɓa tunani ba. So ga abin da yake cewa tokenomics a nan gurin ma, wanda a yanzu haka ga abin da yake ciki tokenomics ɗinsu. Za ku kalli ga price, ga total supply, circulating supply shine ga shi nan, sannan kuma ga circulating supply market cap, sannan kuma ga circulating supply din supply ɗin nan, sannan kuma ga total supply market cap. So wannan shine at least dai
Abin da nake so in ga muku akan project din nan, in dai har ka yadda project din nan zai iya zama wani abu dalilin wannan use case din ko utility da za su builda masa, to gaskiya zan iya baka shawara ka sai project nan ko na dala 2 ka ajiye. Kuma 10 million market cap ba wani abu bane. Da yanzu idan project yana da 10 million market cap, ka sa dala 5 a kai, ya tafi 1 billion da kai, wallahi Allah ne kaɗai ya san nawa za ka samu. Idan ka zo nan gurin, ga maganar roadmap. So yana da kyau ku shiga roadmap ma, ku shiga ku gani, saboda wani bai iya bincike. Wani idan ya zo duba website, ba ruwansu da kwakwale kwakwale binu waye waye da sauransu. So yana da kyau dai ka kalli roadmap ma, ka kalli menene a gaban project a yanzu, me suka sa a gaba, me suka yi a baya, shine roadmap. Da haka ga yanzu inda ba mu tsaye ta bincike ba, roadmap din ma da na manta da ita. To amma yanzu gashi nan roadmap din ma za mu shiga mu kalle ta. So idan muka duba, gashi nan abinda roadmap din su take bayani na. Idan ka duba 2023 ne, ga roadmap din su 2023. Sannan idan ka duba ga 2022 roadmap din su da sauransu. So abubuwan da suka yi magana akan roadmap din su na 2022, za ka ga komai da komai ya tafi successful. Mun gani? So ga shi nan dai, komai da komai ya tafi successful. So a 2024 nan yanzu da muke ciki yanzu, ga abubuwan da suke kai. So abin da yake kai yanzu, abin da yake kan layi shine DAO government governance, blockchain din nan. Shine abin da ya shafi maganan blockchain, shine yanzu akan layi. Shi yasa za ga project din a yanzu suke ta ƙoƙarin abin da ya shafi blockchain din. Sannan akwai sauran abin da ya shafi project continual development and upgrades, ecosystem continual expansion, multi-chain continue bridge, so marketing continue user. So ga sunan dai kata-kata, magana NFT da kuma wani game nasu da suke so shi ma duka su producing a this year. So ga kuma maganan burning, so still za su ci gaba da burning ɗinsa. So wannan shine abin da suka sa a gaba a yanzu. Kuma na tabbata maganan blockchain ɗin nan, tun da ga akan Twitter su ma suna magana akan ta, wanda kusan ta yi nisa ma magana kirkiran blockchain ɗinsu. Zan iya cewa dole ne mu sai project ɗin nan mai holding ɗin shi. A kwanan nan akwai wani project da na ce muku sai ku holding, wani project da ake cewa Precoin. Na san kusan Precoin. To babban dalili da sa na ce mutanen mu su sai project din nan su holding ɗinsa shine magana wannan Mastercard din nasu. Maganar Mastercard card din nasu nan, in ya tabbata, shi ma zai samar wa project din utility na gaske, kuma abu ne da babu shi yanzu haka a kasuwan crypto. So wannan shine. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah shi ke gaba. Bidiyon dai gashi nan yayi nisa sosai. Sai kuma abin da shafi on-chain analysis, kana iya zuwa ka ɗauki contract address ɗin shi, kai on-chain analysis akan shi. Na san na koya muku yadda ake on-chain analysis akan project. So amma ni coin da ya zo akan wayannan different project din ma, ba wani on-chain analysis da zan je gudanar akan shi. So wannan shine. Amma kuma yana da kyau in sabo ne fil, ka je ka gwada mishi on-chain analysis akan shi, ka duba shi ka kalla. So wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan muku bayani akan Beta Inu. Sannan wannan process da nake bi na fundamental analysis, dukkan project da muka sashi a gaba sai mun kalli inda ya ba da nakasa. So abin da dai wannan project din zan iya ce muku a yanzu, abin da yake kan shi, ni ban ga wata nakasa a kan shi wanda za mu iya cewa wani abu nan kamannin abin da ya shafi wani yaudara ko abu na kan shi. Akan project da yawa wanda idan ka hau kan Twitter su kaɗai, za ka akwai yaudara. Za ka kalli project an kirkiri Twitter kusan shekara nawa, amma kuma ga follower da yawa. Sannan idan ka zo ka ga posting din su, ba a engaging. Sannan ka je Telegram ma, wasu za ka ga idan kai comment ɗaya, ba za a ƙara barin ka comment ba sai bayan wasu mintuna. Sannan akwai wasu specific word da ba a bari a comment da su. Duka na yi bayani a cikin yawancin bidiyoyin namu. So yana da kyau mutum ya dinga bibiya a hankali, za ku sami ilimin abin shi fundamental. Kuma fundamental analysis yanzu na fara yin bidiyo akai. In Allah yadda yanzu na fara muku bidiyo akai, kamar yadda muka tsafe fundamental akan degen, haka za mu dinga yin bidiyo yanzu akan fundamental akan.